الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, a jiya mun tsaya kan aya ta 93 a cikin Suratul Nisa. A yau za mu ci gaba da aya ta 94. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, in kuka yi tafiya saboda yaƙi dan Allah, to fatabayyanu, lokacin da za ku farma mutum ya zama da kun tabbatar da wane ne kuka farmawa, musulmi ne ko kafiri. In ya zama na mutum ya yi maku sallama, ya haɗu da ku ya yi maku sallama, wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna 'arada al-hayati ad-dunya. Kai ya zama da mutum ya haɗu da ku sai ya maku sallama, sai ku ce lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne, dan kaga mutuwa ne yasa kace ashhadu an la ilaha illallah, ko kuma kai ma musallama dan me tsammanin cewa kai musulmi ne. To kar ku yi haka. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalam, mutumin da ya jefa maku sallama ku ce lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne, tabtaguna arabal hayati dunya, dan kuna neman abin duniya. Fa inda Allahi maghanimu kathira, ababe wanda mutum zai ribanta a wajen Allah suna da yawa. Al-maghanimu, ababe wanda mutum zai ribanta a wajen Allah suna da yawa. Fa inda Allahi maghanimu kathira, a wajen Allah akwai ababe wanda mutum zai ribanta wanda suke suna da yawa. Kadhalika kuntum min qablu, ku kanku haka kuka kasance kamun ku musulunta, kun kasance akan kafirci. Famanna Allahu alaikum, sai Allah madaukakin sarki ya maku baiwa, dan haka fata bayyanu, in kuka ga mutum ku tabbatar da wane ne shi kamun ku farmashi da kisa. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne da abin da kuke aikatawa. Wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan menene yasa aka saukar da ita wannan aya. Mafiya yawan riwayoyi wanda ke zuwa akan abin da ya faru shine mutum ne ya zama ya haɗu da mayaƙa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana haɗuwa da su sai ya yi masu sallama don ya nuna cewa shi musulmi ne. To a wannan lokacin ba su saurara mashi ba, sai suka kashe shi. Ko dai ya zamana yana da dukiya tare da shi na dabbobi ko abin da ya kama da haka. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, in kuka tafi a cikin hanya Allah. Darabtum, asalin ad-darbu shine bugu, ka bigi abu shi ake cewa darabahu. To me yasa ake ce matafiya bugu? Saboda gaugawa da mutum ke yi. Ad-darbu cikin tafiya ana nufin tafiya da gaugawa, saboda ko bugu da hannu wanda zai bigi mutum, in ya bige shi yana bugun shi ne da sauri. Kenan kai ma matafiyi kana yin gaugawa. Kuma ta ba ra ba Hamza da Kisa'i ya karanta. In kuka yi tafiya fi sabilillahi a cikin hanya Allah wajen yaƙi kenan, to kar ku farma wani bawan Allah da za ku gani ko ya maku sallama ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kun tabbatar. Idan akwai kira'o'i guda biyu, fatathabbatu, ku tabbatar. Aka ce menene yafi zamowa ablag, shin fata bayyanu ko kuma fata tabbatu? Saboda in aka ce usbut, tsaya wurinka, amma fatabayyan, nemi bayani, wani ne ya fi kai matuka? Suka ce neman bayani shi ya fi kai matuka, saboda aka ce fatathabbatu, ku tsaya, kar ku yanke hukunci sai kun tabbatar. Tsayawa da za a yi ɗin nan wajen neman gano menene hakikanin wannan bawan Allah, shin musulmi ne ko ba musulmi ba ne, shi ne ake cewa tathabbut, tsayawa ɗin kakka mai hukunci sai ka tabbatar. To bayani kuma menene yasa za ka tsaya? Saboda neman bayani. Don haka suka ce fatabayyanu ya fi kai matuka. Kowa akwai wanda suka ɗauki cewa fatathabbatu ya fi kai matuka, ku tabbatar. Wasu suka ce a'a, fatabayyanu ya fi kai matuka. Kenan abin da dai ake so tsanantawa wajen rai na ɗan adam, ganin cewa mutum wannan yana kafiri ne, ba wai yana nuna kawai in ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ka ce a tsoro ne yake, bari ka kashe shi ba. To balle ko da ma sallama ya maka, ba ma ya yi nufi da kalimar ta shahada ba. Akwai lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani ya yi haka, ɗaya daga cikin sahabbai ya kashe shi. Annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi saboda bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya faɗe ta ne don tsoro. Ya ce ka tsaga zuciyar shi ka gane cewa don tsoro ya faɗe ta. To ba wai ya faɗi la ilaha illallah, ko da sallama ya yi wadda ke nuna gaisuwa ta musulmi, to bai halitta gare ka ba ka ce ka kashe shi. Don haka Allah ya ce fatabayyanu, ku tabbatar. A wata qira'a fatathabbatu, ku tabbatar. A nan malamai suka ce wannan aya tana nuna cewa in mutum ya zamo munafiki ne, shine zindiq, wanda zai zamo yana bayyana musulunci yana ɓoye kafirci. Shin ire-iren wannan mutumin in ya zo ya musulunta za a karɓi musulunci shi ko ba a karɓar musulunci shi? Wasu malamai suka ce ba a karɓar musulunci shi. Yanda ya yi munafici ya ce shi musulmi ne, ya ɓoye kafirci a zuciyar shi, to wa ya sanar da mu ya yiwu cewa da ya yi ma ya tuba? Da ya ce ya tuba, shi ma ƙarya yake yi, munafici ne. Suka ce kawai in dai ya zama mutum zindiƙi ne, munafiki ne, to ko ya zo ya ce ya tuba ba a karɓar tuban shi. Wasu malaman suka ce a'a, ana karɓar tuban shi. Ga yanzu aya ta ce mutumin da ma za a gani kawai an san cewa a da kafiri ne, in ya yi maku sallama ku ce ba musulmi ne ba. Idan haka in mutum ya zamo ko da munafiki ne, yana ɓoye kafirci yana bayyana musulunci, in ya bayyana ya ce ya tuba, ana iya a karɓi tuban shi. Akan wannan aya tana nuna haka. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu.
Ku nemi tabbatarwa. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama, wannan a qira'a kenan. Haka Hafs ya rawaito daga Asim kenan salama. Nafi' yana karantawa da wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna arad al-hayati ad-dunya. Kenan kan mutumin da ya jefa maku sallama a wannan qira'a salama, ya ce maku assalamu alaikum wa rahmatullah, dan kusancewa musulmi ne, sai ku ce a kawai tsoron kisa yake dan haka ya ce haka. Allah ya ce kar ku ce haka. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama, kan mutumin da ya jefa maku sallama ku ce mashi lasta mu'minan, kai ba mu'mini ba ne. Kenan in sallama ta assalamu alaikum ake nufi, ko kuma kai ya zama da mutumin da ya zo ya ba ku zaman lafiya, don shi assalam ɗin nan ana nufin aminci, ba za a taɓa ka ba, ba za a kashe ka ba, ba za a maka wani abin da bai kamata ba. Kenan anta aminun. Kenan mutumin da ya amintar da ku, kar ku zo ku ce lasta mu'minan, kai ba mu'mini ne ba. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kar ku faɗa ma mutumin da ya ba ku zaman lafiya a wannan qira'a kenan ta salama shine zaman lafiya, ku ce mashi lasta mu'minan, ku ce mashi kai ba mu'mini ba ne. Tabtaguna arabal hayati dunya, kuna neman wani ɗan abu na duniya, kamar yadda aka ambata cikin asbabun nuzul din, akwai mutumin da ya zo ya ce ya yi masu sallama ɗin yana ɗauke da tumaki da abin da ya kama da haka, suka ga cewa wannan ya faɗe shi ne saboda tsoro, suka kashe shi. Kenan suka kwashe abin da ke tare da shi na daga dukiya ta tumaki da sauransu. Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna arabal hayatid dunya, saboda kuna neman dan abin duniya. Fa inda Allah maghanimu kathira, ababe wanda za ku ribanta a wajen Allah madaukakin sarki suna da yawa. Babban abu wanda mutum musulmi zai ribanta shine aljanna. Aljanna kuma ta fi komai. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita tafi ga mutumin da yake tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل. Ku kanku kamunku musuluntan haka kuka kasance. Kuka kasance ne ko dai ya zama kuka kasance kafirai ne kamun ku musulunta, hakan kuma kuke, ko kuma ya zama kadhalika kuntum min qablu, haka kuka kasance kuna ɓoye musuluncin ku, ba ku bayyana shi saboda cikin tsanani da kuke a Makka. To wannan duka yana ɗauka tafsiri na aya. Kenan kuma da haka kuke kamun ku musulunta, haka kuke akan kafirci kuke, ko kuma kamun musulunci ya samu amintuwa, haka kuka kasance kuma kuna ɓoye musuluncinku. Famanna Allahu alaikum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya maku baiwa, ko ya zama da kun musulunta, ko ya zama da kun amintu. Don haka fata bayyano, in kuka haɗu da mutum ba ku san kanshi ba, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, fata bayyano, ku nemi tabbatarwa, ku nemi bayani. Inna Allaha, lalle Allah Maɗaukakin sarki, kana bima ta'maluna khabira, ya kasance masani ne da abin da kuke aikatawa. Fatabayyanu ya maimaita, wannan ana ce mashi at-tawkid. Allah ya ambata shi baya, idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Anan kuma ya ce kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Wannan duka ƙarfafa magana ne, kuma ba komi ba saboda kiyaye rai na ɗan adam. Kakka yarda ka kashe rai ba tare da kana da tabbas cewa wannan ran Ya halitta a kashe shi ba. Allah yana tsanantawa ga sha'ani na rayuka, kuma yanzu abin da aka fi wasa da shi shine rayuka na ɗan adam. La yastawi alqa'idun.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darar, waɗanda suke zaune daga cikin mu'minai ba waɗanda suke da wata darura ba. La yastawi, ba su zamowa daidai, wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, da waɗanda suke yin jihadi saboda Allah da dukiyoyinsu da kawunansu. Muminai wanda za su yin zaune gida ba su je yaƙi ba, wanda suke ba wata darurar da ta hana su zuwa wajen yaƙin nan, ba za su zamo daidai ba ga waɗanda suke jihadi saboda Allah. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah ya fifita waɗanda suke jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu akan waɗanda suke zaune ba su yin haka ɗin da wasu darajoji. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma kowane daga ciki Allah ya mai alƙawari na aljanna. Wannan yana daga cikin ayoyi wanda ke nuna sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama dukkan su yan aljanna ne, saboda Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, da su waɗanda suka zauna din da wanda suka je wajen yaƙin duka Allah ya masu alƙawari na aljanna, ko da yake darajojin su sun sha bambam. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya fifita wanda suka je jihadi saboda shi akan waɗanda suka zauna ajran azima, da lada wadda take mai girma, wanda darajatin minhu, darajoji ne Allah ke badawa na wasu sun fi wasu, darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, da kuma gafara ta Allah da kuma rahmar shi. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah madaukakin sarki ya kasance mai yawan yafiya ne, mai tausayin bayin shi ne. La yastawi alqa'iduna min almu'minina, waɗanda suka zauna daga cikin mu'mini ba su zamowa daidai. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darari. Wannan an ce aya lokacin da ta sauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi waɗanda suke zaune ba su je yaƙi ba, ba su zamowa daidai da wanda suka fita suka je yaƙi. Akwai Ibn Ummi Maktum, ya zo ya ce ma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni dai gaskiya. Sai malamai suka ce tun zai a daidaita waɗanda suka je jihadi fi sabilillahi da waɗanda suka zauna gida in ya zamana suna da wata cuta ko suna da wani uzuri, za su zamo daidai da mujahiduna fi sabilillah, inda Allah ya ce waɗanda suke sun je jihadi da waɗanda ba su je ba, ba su zamowa daidai.
sai dai waɗanda suke da wata cuta ko wani uzuri. To kenan waɗanda ke da wata cuta ko wani uzuri za su zamo daidai da waɗanda suke sun tafi jihadi? Malamai suka ce a'a, su an ba su uzuri ne, an ba su uzuri ne, kuma uzurin nasu ma yana da sharafi. Laisa ala du'afa'i wala ala al-marda.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Tawallau.
تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Wannan ayoyi Allah yana ba da labarin waɗanda suka yi jinkiri ba su je yaƙi ba, wanda suke laisa alal a'ma harajun, Laisa alal du'afa'i, waɗanda suke raunana, wala alal marda, ko wanda suke da rashin lafiya, wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, ko waɗanda ba su da kuɗin da za su sai dawakai da makamai su je wajen yaƙi, ba su da haraj, ba su da kunci.
ليس على الضعفاء.
Kenan waɗannan sai Allah ya ce idza nasahu lillahi wa rasulihi, in suka ma Allah da ma'aiki nasiha. To anan ma kenan la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli dharari, ba waɗanda suke da wata cuta ko wani uzuri ba. Kenan wannan an yafe masu ne cewa ba za su samu laifi ba. Malamai suka ce yana yiwa kuma Allah ya ba su lada irin ta masu yaƙin. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa akwai wasu mutane a cikin Madina kun baro su, ba wani kwari da za ku shiga sai zukatansu suna tare da ku, kuma kuna haɗuwa da su a cikin lada. Abin da ya hana su kasance tare da ku saboda uzuri ne ya tsaida su. Kenan wannan yana nuna mutum wanda yake ya zauna saboda uzuri zai iya samun lada da wanda ya tafi jihadin. Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al qa'idina daraja. Allah ya fifita waɗanda suke yin jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu, ya fifita su akan waɗanda ba su aikata haka ɗin, ba su ɗaukar dukiyarsu su bada saboda Allah, kuma ba su tashi su yi wani aiki saboda Allah, ba ɗaya suke ba. Allah ya fifita darajar waɗanda suke ƙoƙari da dukiyoyinsu da kawunansu wajen ɗaga kalimar Allah. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowane daga cikinsu Allah ya mai alkawari na aljanna. Alhusna ita ce aljanna wadda ta fi komi kyau. Lilladina ahsanul husna wa ziyada. Kenan waɗanda suka kyautata za su samu alhusna, aljanna wa ziyada, tare da ƙari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fasarta ziyada ɗin nan cewa ru'yatullahi ne, ganin Allah da za a yi a lahira. Wannan shi ke tabbatar da aqida ta Ahlus sunna na cewa Allah za a gashi a lahira, ba kamar yadda mu'tazilawa ba suke tafiya akan cewa ba za a gane shi ba. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya fifita masu yaƙi akan waɗanda suka zauna da lada wadda take mai girma, ba ɗaya suke ba. Mun ji Annabi ya ce inda mutum zai aje Bulala ta dokin shi kawai ta fi duniya da abin da ke ciki. To kenan fifiko da ke tsakanin wanda zai yi jihadi da dukiyar shi da kanshi da wanda zai ɓoye, in kuɗi ne ya ɓoye kayan shi, to wannan tsakaninsu akwai baunin shasi'a, akwai tazara mai tsawo wajen Allah maɗaukakin sarki. Darajatin minhu, darajoji ne daga wajen Allah, wa maghfiratan wa rahma, da kuma gafara ta Allah da jin kai nashi. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan tausayin bayan shi ne.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Eh, na'am, sahih.
إلا المستضعفين من
La, cewa da karatun naka nake da daɗi. Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, waɗanda mala'iku suke ɗaukar rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu. Qalu fima kuntum, lokacin da ake tambaye su cikin me kuka kasance, qalu kunna mustad'afina fil ardi, suka ce mun kasance abin raunanawa a ban ƙasa. Kenan tilas ne yasa muka fito tare da kafirai don mu yaƙe ku. Qalu, Allah sai suka ce masu, su mala'iku suka ce masu, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Ƙasa Allah ba ta kasance mai yalwa ba ce, in wani wuri bai yiwuwa ku koma wani wuri? Fa'ula'ika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Waɗannan wanda suka samu kansu cikin wannan hali, abin da ke makomarsu shine wutar jahannama. Wa sa'at masira, kuma wutar jahannama ta yi muni ta zamo makoma ta ɗan adam. Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, wannan tawaffahumul mala'ikatu, malaman lugha suka ce yana ɗaukar madi, ai wanda mala'iku suka kashe, kuma yana ɗaukar mudari'i, ai wanda za su kashe shi, wanda mala'iku za su ɗaukar ran shi. Saboda yana ɗaukar tawaffahum, ai an riga an ɗauki ransu. Yana ɗaukar tatawaffahum almala'ika, saboda dukkan harafi wanda aka fara shi da ta guda biyu ana shafe ta guda ne. Wa ma bi ta aini butudi qad yuqtasar fihi ala ta. Da abin da aka fara shi da ta guda biyu, to ana tsayawa ga ta guda, ka tabayyana al'ibar. Haka Ibn Malik ya ce. Kenan in ka ɗauke shi tawaffahumul mala'ikatu, ai mala'iku sun ɗauki ransu, kenan nan madi ne. In ka ɗauke shi akwai ta wadda aka shafe, kenan ta tawaffahumul mala'ikatu, wanda mala'iku suke ɗaukar ransu. Kenan suna ɗaukar ransu, ba ya riga ya wuce ba, a nan gaba ma, yanzu da nan gaba. Innal ladina tawaffahum mala'ikatu, wanda mala'iku ke ɗaukar ransu. A nan sai aka ce mala'iku ke ɗaukar ransu. A wata aya sai a ce malakul mauti ne ke ɗaukar ran.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
A wannan aya Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, mala'ika na mutuwa wanda aka wakilta da ɗaukar rayukanku shine ke kashe ku in lokacin mutuwar ku ya zo. Kaji mala'ikan mutuwa. A nan ayar da ke kanmu.
Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, alladhina tatawaffahumul mala'ika, wanda mala'iku ke ɗaukar ransu. Innal ladina tawaffahumul mala'ika, wanda mala'iku suka ɗauki ransu. A wasu ayan kuma sai a ce Allah shi da kan shi ne ke kashe mutum in lokacin mutuwar shi yayi.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Anan Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah madaukakin sarki shine ke ɗaukar rayuka hina mautiha, in mutuwa ta ƙarshe ta zo masu. Wallati lam tamut fi manamiha, wadda kuma bata mutu ba, in ta yi bacci Allah yana ɗauke ranta. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Bacci ana ce mashi wafa. Huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, ai wanda ke sa ku yi bacci a cikin dare. Kenan nan an ce Allah shine ke ɗaukar rayukan mutane. A wani wurin a ce mala'iku ne, a wani wurin a ce hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله.
Kenan anan an ce manzanninmu su ne ke ɗaukar rayukan mutum lokacin mutuwar shi. To wannan ayoyi duka sun yi saɓani da juna. A bayan mun yi magana akan cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce ba za su lura da alqur'ani ba, walau kana min indi ghairi llahi, da wajen wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani mai yawa a cikin alqur'ani. Kenan in ka ji aya ta zo da wani abin da ba aya ta zo da shi ba, ka saurara ni malamai suka ce a haka. Na farko dai Allah madaukakin sarki shi ke umarni da ɗaukar rai. Allah shi ke izini a ɗauki ran wani sai a ɗauka. Kenan bai ba da umarni ana dangana abu gare shi. Sarki zai ce mun mashi abu kaza, yana yiwa sawa aka yi. In bugu ne ba shi zai buge ka ba, in sa ka kaso ne ba shi zai sa ka kaso ba, amma sai ya ce mun ɗaure shi kuma ba kai shi ya ɗaure ka ba. To kenan wanda ya sa aka yi abu ana dangana abu gare shi. Sannan mala'ika na mutuwa shi ke jagorantar mala'iku wanda ke tare da shi. Sannan in ya fiddo ran sai ya miƙa masu. Kenan in aka ce Allah ke ɗaukar rai daidai ne, in aka ce mala'ikan mutuwa ke ɗaukar rai daidai ne, shi ke fiddo ran. Sannan kuma ya ɗauka ya ba su mala'ikun. Walau tara izin zalimuna fi ghamaratil maut.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kenan nan Allah ya ce da za ka ga azzalimai lokacin da suke ɗaukar rai, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna tara hannuwansu cewa akhriju anfusakum, ku fiddo rayukanku. Da ka ga abin mamaki, da ka ga abin tashin hankali. Kenan mala'iku suna ɗaukar rai da Mala'ika na mutuwa shi ke ɗaukar rai da izini na Allah Maɗaukakin sarki, tare da gungu na mala'iku wanda suke tare da shi. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawunansu. Zalimina anfusihim ne shine asalin kalima. To lokacin da aka yi idafa ana shafe nun, don haka ko wajen tanwini ma in za a idafa sai a shafe wannan tanwini din, saboda tanwini ɗin nan ibara ce na nun. Don haka ba su haɗuwa da idafa da tanwini, ba su haɗuwa da nun ta jam'u muzakkar salim da kuma idafa. Har ma suka waƙe wajen ɓangaren tanwini, ya ce ka anniya tanwinun wa anta idafatun fa haythu tarani la tahullu makani. Kaman ni tanwini ne, kai kuma kana matsayin idafa, duk inda ka gane ni ba ka zama wannan wurin. Kenan tanwin bai zama tare da idafa, haka nun ta jam'u muzakkar salim ba ta zama lokacin da za a idafa. Don haka ya ce zalimi anfusihim, bai ce zalimina anfusihim ba. Menene suka yi suke zalunta kawunansu? Saboda sababin nuzuli ya zo da maganganu daban-daban cewa akwai wasu mutane wanda suke sun fito sun yi yaƙi tare da kafirai kishiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ni ko da aka tambaye su, mala'iku suka tambaye su, fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ardi. Dan an raunanar da mu, bayan da za mu ne sai mun fito mun yaki Annabi. Ha, Allah ya ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Kenan zalunta kawunan su da suka yi shine sun fito cikin kafirai sun yaki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shirka da suka tsaya kanta suka ƙi tashi su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan shine zalunta kawunan su wanda suka yi. Alladina tatawaffahumul mala'ikatu wa zalimi anfusihim qalu fima kuntum, ni kuka kasance cikin shi? Haka mala'iku ke tambayar su, ni kuka kasance cikin su? Ga ya kunce ashhadu an la ilaha illallah, sannan kuma ya zamo kun tsaya kuna yaƙi tare da kafirai kishiyar ma'aiki. Ni kuka kasance cikin shi? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, mun kasance abin raunanawa bayan da za mu, an takura mamu, tilas ce ta samu ka zo muka yi yaƙi tare da su kishiyar Annabi. Allah ya ce alam, su mala'ikun nan su ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasa ta Allah ba tana da yalwa ba wanda in wani wuri kun samu matsaci ku taso ku komo wani wuri? Fa ulaika ma'wahum jahannam. Waɗanda dai suka aikata haka, Allah ya ce makomarsu ita ce wutar jahannam, wa sa'at masira. Wutar jahannama kuma ta yi muni ta zamo ita ce makoma ta ɗan adam. Illar mustad'afina.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Allah ya ce illar mustad'afina, waɗanda ba za su zamo makomarsu wutar jahannama ba cikin waɗanda suka ƙi yin hijira, illar mustad'afina, sai dai waɗanda aka raunanar da su, wanda suke raunana ne ba yadda za su yi, minar rijali, na daga maza wanda suke sun girma sun tsufa ko ba su da lafiya, wan nisa'i, da mata, wal wilidani, da ƙanƙanan yara wanda la yastati'una hilatan, ba su da wata dubara wanda za su samu su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala yahtaduna sabilan, kuma ba su da hanya wanda za ta shiryar da su zuwa Madina ta ma'aiki Sallallahu alaihi wasallam. Akwai mata da kankanan yara wanda suka kasance suna cikin Makka, wanda Abdullahi ibn Abbas ya ce ina daga cikin almustad'afuna, wanda suke raunana, yana ɗan ƙaramin yaro tare da mahaifiyar shi a Makka. To irin waɗannan Allah ya ce sai dai su ne in ba su zo ba, ba a cewa makomarsu wuta ce. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fuwa anhum. Waɗannan lalle Allah Maɗaukakin sarki zai masu rangwame, zai yafe masu. Wa kana Allahu afuwan ghafura.
غفورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai yawan yafiya ne kuma mai yawan tausayi bayi ne da yafe masu da karɓar tubansu.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, duk wanda ya ƙaura saboda Allah, yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, zai samu cin nasara akan hijira da yayi, wa sa'atan, zai samu yalwa kuma. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda ya fita daga gidan shi yana mai ƙaura, muhajiran yana mai ƙaura, ila Allah wa rasulihi, ya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da manzan Allah. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut, sai ya zama da mutuwa ta tarda shi kan hanya kamin ya kai wajen hijira din, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, to ladar shi tana wurin Allah. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah madaukakin sarki ya kasance mai yawan yafiya ne, mai yawan tausayin bayin shi ne. Wa man yuhajir fi sabilillahi, duk wanda ya hijira saboda Allah, hijira ƙaura daga Makka zuwa Madina, lokacin da kafirai suka tsananta ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya bi annabi su kashe wasu, su azabtar da wasu, shi kan shi annabin bai sha ba daga kafiran nan. To a wannan lokaci sai ya zama na annabi ya ƙaura daga Makka zuwa Madina. Kamun nan ma sai da ya kwashi sahabban shi ya tura su Habasha, tare da cewa shugaba na Habasha a wannan lokacin ba musulmi ba ne, amma adalin sarki ne, ba a zalunta wani a wajen shi. To sai ya zama na hijira ɗin nan abu ne wanda yake wajibi, to dole a yi ta dan Allah, in ba dan Allah kai ba aikin banza kai. Dan haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Lalle ayyuka mutum yana samun ladarsu ko suna inganta ko ana karɓar su binniyat da niyoyi. Mutum yana samun ladar abin da ya yi niyyar shi ne. In ka yi niyyar abu dan Allah ka samu lada, in ba dan Allah ka yi ba ka yi aikin banza. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya ƙaura daga Makka zuwa Madina saboda Allah da ma'aiki, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijrar shi ta tabbata zuwa ga Allah da ma'aiki. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha, wanda kuma ya ƙaura daga Makka zuwa Madina saboda duniya da yake samu, wanda suke kasuwanci da shi ya bar Makka ya komo Madina, sai ya tafi don kasuwanci ya rinka tafiya daidai. Aw imra'atin yankihuha, ko mace wanda yake aure Ko yake son ya aura, sai babanta ya tashi ya koma Madina, shi ma sai tashi ya koma Madina saboda binta. To wannan fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, wannan hijira tana zamowa daidai abin da ya hijirar dan shi, in ba dan Allah yayi ba, ba zai samu ladan hijirar shi ba. Kenan wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran, sai ce fi sabilillah. Kenan in dan Allah kai za ka samu wannan lada. To wanda yayi dan Allah din, yajid fil ardi muragaman. Menene muragam? Aka ce shi ma muragam ma'anar shi hijira ɗin kanta, ko kuma zai samu sakamako mai girma a wajen Allah, sai zama muragam ma'anar shi lada wadda Allah zai bashi, lada kuma wadda take mai yawa, wasa'a da yalwa ta arziki. Wa man yakhruj min baitihi, wanda ya fita daga gidan shi, muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai kaura daga zuwa ga Allah da ma'aiki, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta zo ta tarda shi kan hanya, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, ladashi za ta kasance a wajen Allah ba wajen wani ba. Mun ji mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya ɗin nan ya kasance gare shi lokacin da wannan malami ya ce mashi, ka bar ƙasar da kake ka koma ƙasa wadda ake bauta ma Allah, ku bauta ma Allah tare da masu bauta Allah a can. Lokacin da ya taho kan hanya sai ajali ya zo mashi, mala'iku na rahama suka sauko, mala'iku na azaba suka sauko. To kaga ƙarshe dai mala'ikun rahama suka ɗauki ran shi. Akwai wani mutum tsoho wanda ya tashi yin hijira. Hijira, mutum mai lafiya, mai iyawa, wanda yake ya san hanya, shine hijira ta zama wajibi gare shi hatta a wancan lokacin. To shi wannan bawan Allah babban mutum ne, ya girma, ga ba cikakken lafiya, amma bai yarda ba ya zanna a cikin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar gidan shi, ya bar ƴan uwan shi, ya tafi ya koma Madina. Yace shi ba zai zauna ba, sai ya tashi ya tafi. Tazara da ke da kwai tsakanin Makka da Madina tana da tsawon gaske. Wasu abin hawa za su hau, wasu ƙasa za su tafi. To yana tafiya kan hanya sai ajalin shi ya matso, ya ga cewa kawai mutuwa zai yi. Da ya tashi sai ya ɗauki hannu guda ya ce, Allah, wannan hannuna ne, na maka mubaya'a. Ya ɗauki hannu guda kuma ya ce, Allah, annabi, wannan hannuna ne, na maka mubaya'a. Daga nan Allah ya ɗauki ran shi. Shine wannan aya ta sabko cewa wa man yakhruj min baitihi, wanda ya fita daga gidan shi, muhajiran ila Allah wa rasulihi, saboda ƙaura zuwa ga Allah da ma'aiki, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta tarda shi. Kaga sai ya ce yudrikuhu al-maut, mutuwa ta tarda shi. Dan mutuwa namiji ne, amma wajen Hausawa mace ce. Da haka bai ce tudrikuhu al-maut ba, sai ce yudrikuhu al-maut, saboda Larabci Qur'ani ya sabta da shi ba da Hausa ba. Kenan sai mutuwa ya tarda shi, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, la dashi tana wajen Allah. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah madaukakin sarki ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan tausayin bayan shi ne. Ka kalli yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka wahala saboda wannan addinin. Ayoyi na baya sun haɗa kashe mutum da a fidda shi daga gidan shi. To haka Annabi da sahabban shi haka suka ɗauki wannan bala'o'i na a ba wasu wahala, a ba wasu kaza, har gidansu aka fidda su daga ciki suka yi ƙaura. Wanda yake mai kuɗi ne ya talauce, ya kai sai wani ya ba shi abinci, mai kasuwa ya rasa kasuwar shi. Duk wannan saboda Allah da ma'aiki. Yaƙi da suke zuwa na A kashe su, su kashe, duka suna yi ne saboda Allah da ma'aiki. Su suka taho mu da addinin nan, su suka kawo mu alƙur'anin nan, balle kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba wasu masu daraja a cikin wannan al'umma banda suka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu. Su ne duk in ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, su ake nufi. In ka ji wani abu magana wanda za a ma masu imani, su ake nufi, sahabban Annabi. Wanda imanin ma ana ƙiyasta shi ne da imanin su sahabban Annabi. In kana tsammanin kana da imani, to di ba ka ga imaninka irin imanin sahabban Annabi ne ko ba irin imanin su ba ne. Allah ce waye fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Wai su in suka yi imani bi mithli ma amantum bihi, da irin abin da ku kuka yi imani da shi, ku suwa? Sahabban Annabi ake ma magana. Kenan su ma kafirai in sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ko su wanda za su zowa bayan sahabbai in sun yi imani da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to sun shirya. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka kauda kai ba su yi imani irin imanin ku ba ko sahabbai, to suna can, Allah da manzo suna na can. Shine shiqaq din. Kai anta fi shiqqin, Allah wa rasuluhu fi shiqqin akhar. Kana wani wurin, Allah da ma'aiki yana wani wurin na daban. Kenan imani ma ana kiyasta shi da imani na sahabban Annabi. Dan haka duk wanda za su zuwa su zagi sahabban Annabi, wannan la'anannun mutane ne. Bai kamata mutum ya zama da ya dangantu da su ba. Ya dangantu da su ko wajen karatu ne, ka zo ka tar da inda suke ba da karatu, ka ce wai ka shiga kai karatu. In ɗalibin ilimi ne kai, ɓata lokacin ka zaka. Shi dai al'ilmu qala Allah qala rasuluhu. To wannan su ba za su koya maka ulumul Qur'an ba, ba za su koya maka tafsiri na Annabi na Alqur'ani mai girma ba. Dan ina suka ɗauki tafsirin? Ina yanzu ba muna cewa Allah ya ce, Annabi ya ce ba, kuma mu fasarta aya tare da hadisan Annabi? To su sahabban Annabin a wurin su wanda suka kawo Alqur'anin, dukkan su sun yi ridda, sun hita daga musulunci. Kenan Qur'anin kanshi ma mashkukun fihi, akwai shakka cikin zuwan shi gare mu. To irin wannan su ne za su koya maka ulumul Qur'an? Su ne za su koya maka ilma na Alqur'an? Su ne za su koya maka karatu? Ba su koya maka komi wajen ɓangaren Qur'ani da tafsiri na Alqur'ani. Haka in ka zo wajen hadisi, me za su koya maka a cikin hadisi? Sahabban Annabi wanda suka rawaito hadisan daga Annabi sun ce dukkan su sun yi ridda, sun bar addinin musulunci. Wajen su ba mutanen kirki ba ne. To kaka me za su koya maka kuma? To don haka ina nufin 'yan Shi'a fa.
Allahu akbar.
'Yan Shi'a, wannan aƙida ce ta hallaka. Duk wanda ya ji ɗan uwan shi yana dangantuwa da wannan aƙida, ya mai wa'azi, dan hanya ce ta shiga jahannama wa bi'sal masir. Da a ce kawai aqida ce kadai, yayyu Allah yana iya yafewa in mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To amma sahabban Annabi da kuke zuwa kuna tsine mawa, suna da la'anta ta daban wanda suke masahabban Annabi. Ka san haƙƙi na ɗan adam Allah bai yafe shi. To ka ji babban musiba wanda suke tare da ita kenan. Ba wai mummunan aqida da suke da ita ba, a'a, akwai haƙƙi, haƙƙoƙi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna rataye a kansu. Sun zagi Abubakar, sun zagi Umar, sun zagi Usman. Waɗannan su ne suka agaza surukan ma Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan wanda aka ambata. Amma suna nan suna tsine masu, wanda kuma su ne suka kawo mu Alƙur'anin nan. In ka zo wajen ulumul Qur'an sai ka ji an ce maka akwai aljama albakri, akwai tattara Alqur'ani wanda aka yi zamanin Abubakar. Sannan akwai aljama al-Uthmani, akwai tattara Alqur'ani da aka yi wanda zamanin Uthman radiyallahu anhu. To dukkan waɗannan mutanen banza ne a wajensu.
Don haka kun dai ji sahabban Annabi yadda suke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi ƙoƙari ku bar mana sahabbaina, wanda da ɗayan ku zai ciyar da irin dutsen Uhudu zahaban, ya ciyar da zinare fi sabilillahi wanda za ta kai girman dutsen Uhudu wanda ke Madinan nan, ma balaga mudda ahadihim, irin dan muddu ɗin nan wanda kake fidda zakka ta kono, ka fidda sa'i guda guda huɗu nashi, da a ce mutum zai ciyar da dutsen Uhudu na zinare, ba zai kai abin da sahabi zai ba da ba na rabin muddu guda. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai kai muddin ɗaya daga cikin sahabbai ba in ya ciyar da shi, wala nasifahu, ko rabin muddu ma ba zai kai ba. Saboda wannan Allah ya karrama su da haɗuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da taimaka ma wannan addini, da sun gabatar da rayuwarsu da komi nasu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani sannan suka yi jihadi da kawunansu da dukiyoyinsu, to wannan su ne muminai na gaskiya. Su wane ne suka ɗauki wannan sifar tun farko? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sahabban Annabi suna da daraja, don haka girmamawa kaɗai ke tsakaninmu da su. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Haka ya zama wajibi ga waɗanda za su biyo bayan sahabbai su rinka cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ka yafe mamu, ka yafe ma ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu a cikin imani. Farkon wanda ya musulunta a cikin maza wane ne? Abubakar. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah kakka sanya mamu mugun kuduri ga waɗanda suka yi imani. Wannan shine abin da ya zama wajibi gare mu akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a rinka yin wurdi na zagin su ba. Wanda ya zage su wannan hallakakke ne, kuma Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu.
Amin.
Akwai lokaci?
Lokaci ya yi.
A nan za mu tsayawa insha Allah saboda ƙarewar lokaci, sai gobe in Allah ya yi. ريثما نلتقي نستودع الله دينكم وأماناتكم وخواتيم أعمالكم. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To yanzu fatuwa ansa, muna tsawaitawa wajen ansan, kuma ansar tana yin yawa.
Yanki.
Yanzu za mu yi ƙoƙarin mu taƙaita yadda ba zai wuce minti 20 ba insha Allah, saboda wasu suna nesa. Yanzu da minti 11.
Lalace shi ne.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ya insha Allah, kuma da Professor Sabi Musa ya bayani insha Allah.